Labarai da ɗumi-ɗuminsa, jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Za mu kawo muku yadda 'yan bindiga suka hallaka wani jami'in ɗan sanda, kana mu kawo muku cikakken rahoton abin da ya faru da wasu matasa wanda bidiyo ya bayyana wanda ake yanka su da ransu. Kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, kun sani dai a 'yan kwanakin baya ne aka ga wani bidiyo yana yawo na marigayi Sarkin Gobir inda yake hannun 'yan bindiga, yayin da ya buƙaci jama'a da kuma hukumomin siyasa su tallafi rayuwarsa, su kai kuɗin fansa gurin 'yan bindiga domin su karɓo shi. Kamar yadda aka bayyana, wannan kuɗin fansa zunzurutun kuɗi ne har naira miliyan 500. Bayan wannan bidiyo da aka gani a kafafen sada zumunta wanda ke nuna cewar wa'adi ya kusa na in ba a kai wannan kuɗi ba, to fa za su kashe Sarkin Gobir kamar yadda suka ayyana. Wanda bayan kwana 2 sai ga shi labarai ya bayyana cewar 'yan bindiga fa sun kashe Sarkin Gobir. A gefe guda kuma za ku ga wani bidiyo da ya bayyana a kafafen sada zumuntar zamani yayin da 'yan bindiga suka ɗauko wani bawan Allah cikin waɗanda suka kama suna yanka shi, suka kwantar da shi suna yanka shi yana kalmar shahada, su kuma suna yin kabbara, yana cewa la ilaha illallah, su kuma suna Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan bidiyo dai ya tayarwa da al'umma hankali, musamman ma mutanen da ke rayuwa a yankin arewacin Najeriya da duk wani musulmi, ganin yadda a gefe guda ake zargin wannan kalma da 'yan bindiga suke ta Allahu Akbar na yin amfani da ita ba a mahallin da ya dace ba. Sannan kuma wani abin razani, shi wanda za a yanka ɗin yana ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma ba su ɗaga mai ƙafa ba, haka suka sa wuƙa suka yanka shi ta baya. A gefe guda kuma za ku ji 'yan bindiga sun hallaka wani jami'in tsaro, sun cinna wa ofishin 'yan sanda wuta. 'Yan bindigan ɗauke da muggan makamai sun kai hare-hare a jihar Imo da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya. Miyagun 'yan bindigan a yayin harin da suka kai a ƙaramar hukumar Obowo ta jihar sun hallaka wani jami'in ɗan sanda. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar wanda ya tabbatar da afkuwar lamarin ya ce an bi sahun 'yan bindigan domin cafke su da yadda za su fuskanci hukunci. Duka-duka a nan labarin namu ya zo ƙarshe, jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku yi mana comment domin faɗin ra'ayinku dangane da waɗannan al'amura da ke faruwa musamman a yankin arewacin Najeriya. Muna godiya.